Malam, mu duba wani abubuwa da yake tasowa. Ana ganin kamar yanzu waƙoƙin da ake ko shige da ficen da ake kamar ya fara shigowa malamai, kuma ana ganin cewa malamai masu inganci ya kamata su shiga harkar siyasa. Ya kike ganin yadda kamar an fara ci musu mutunci, kamar abin zai karya musu gwiwa?
Ita kalma ta siyasa ba a ware wata al'umma da su kaɗai ne za su yi ta ba. Malami na da ikon yayi, jahili na da ikon yayi, mawadaci yana da ikon yayi, talaka yana da ikon yayi, ɗan birni yana da ikon yayi, ɗan ƙauye yana da ikon yayi. Wannan dokar duniya ma da dokar Allah da constitution ɗin ƙasa ya ba kowa dama yayi siyasa. Amma abin da muke sanar da al'umma shine duk al'ummar da ta buɗe kafa ana cin mutuncin malamanta, to wannan al'ummar ta lalace, ta rushe, ta kuma gama yawo. Domin waɗannan malaman su ne hasken wannan al'ummar, suke jan su sallar asubahi, suke jan su sallar azahar, suke jan su sallar la'asar, suke jan su sallar magrib, suke jan su sallar isha'i, suke jan su sallar juma'a, suke jan su sallar jana'iza, suke jan su sallar karamar sallah, suke jan su sallar babbar sallah, suke karantar da su, su karantar da matansu, su karantar da 'ya'yayensu. To duk sanda kuka buɗe kafa ana walakanta malamanku, ana cin mutuncinku, to na al'ummar ta rushe, ta gama yawo.
To malam, idan muka duba ana ganin to su malamai wai me ya kai su shiga siyasa?
Abin da ya kai malamai shiga siyasa, taɓarɓarewan al'amurra, su ma malaman su shigo a gwada nasu. Wannan ba laifi ba ne dan malami ya shiga siyasa. Ai a baya na fito takara na sanata a nan jihar Kaduna, da wanda ya fi ni cancanta ya fito, ni na sa wa raina kuma ni na janye. Amma billahi lazi wanda ya fito da bai fito ba, wallahi da da ni za a fafata. Saboda ɗan ƙasa ne ni, I'm Nigerian indigene, ɗan ƙasa ne ni, yadda kowa ke da yancin ya fito a zaɓen, ni ma ina da yancin fito a zaɓen. In qualities ina sun kai a zaɓe ni, a zaɓe ni. In qualities ina ba su kai a zaɓe ni ba, shikenan. Ba wani ka'ida da aka sa a siyasa wai malami ba zai shigo ba saboda shi malamin addini ne. Babu wannan dokar.
To akan makalla mu duba wani abu da ake makallan malamai, sai ake cewa wai abun su ne ya ja musu abin da ya shafi siyasa, su ce a zaɓi wannan ko a ki wannan ko a yi Muslim Muslim. Ana ganin abin da ya shafi siyasa abin mutane su yi abin da yake so. Kana ganin ba yana ɗaya daga cikin abin da ya ake musu kallon haka?
Baya ciki. Baya ciki. Su malamai kuduwa ne, iyaye ne su, jagorori ne. In suka kyautata ma wani zato cewa a zaɓuwa ne, za a zaɓe shi, za a zaɓe shi. Idan abubuwa biyu suka haɗu waɗanda suke marasa kyau kuma la muhalata sai an yi cikin biyun nan, to sai a nemi mai sauƙi sauƙi sai a yi shi. Saboda haka malamai har gobe, har gobe malamai na da iko su duba wa mutane wane ne suke kyautata wa zato ga Allah subhanahu wa ta'ala su ce a zaɓe shi. Wannan ba laifi ba ne.
To an yi kyakkyawan zato, an yi kamar shugabanni biyu da suka wuce, kamar a ce Allah ya ji ƙarin Muhammadu Buhari, an mashi kyakkyawan zato lokacin da kuma ake ganin kamar yana gasa ma mutane aya a hannu.
Lokacin zaɓen General Muhammad Buhari, ba wani malami da ya fito ce a zaɓi Buhari. Ƙasa ce gaba ɗaya take tunanin mafitarta tana wurin Buhari. Ba wani malami da ya tsaya ka'in da na'in. Ka ce mun a gwamnatin Tinubu, wannan na yadda haddani ina cikin waɗanda muka ce Muslim Muslim ticket. Me yasa? Saboda su ma Kiristoci sun zo sun ce Christian Christian. To in dai su ba su ji kyamar tallan nasu ba, mu ma musulmai ba za mu ji kyamar tallan namu ba. Kuma ban taba da na sanin cewa a yi Muslim Muslim ticket ba, sai dai ba za a ƙara ba.
To aka makalla kun ce a kyakkyawan zato kuka ma shi Bola Ahmad Tinubu cewa a yi Muslim Muslim. To sai aka ga ya zama mummunan zaton, amma an ga yawanci malamai sun fito sun yi shiru, ba su nuna.
Su waɗanda yawancin malaman da ba su fito ba, sai ka je ka same su ku yi wannan maganar da su. Ni ba ni cikin su, domin ni duk inda aka na ga matsala ni na yi magana, na sauke nawa nauyin da Allah ya dora min. Saboda haka ni ɓangaren karatu na akan shi nake. Su ma malaman da ba su yi magana ba, sai ka je ka yi interview da su, su ma sai su baka tasu hujjar. Amma ni da na ce a yi Muslim Muslim ticket, da aka samu matsala na fito kuma na yi magana akan matsalar da aka samu.
To kamar wasu matsaloli ka hango na Muslim Muslim?
Ni ba Muslim Muslim fa daban.
Eh, na siyasa ba.
A'a. Kalmar Muslim Muslim daban. Kalmar Muslim Muslim daban, muna nan akan ta fa har yanzu. Har yanzu muna nan akan ta.
Musulmi.
In dai musulmi zai fito da dan uwan shi musulmi, wallahi tallahi za mu zaɓai.
A roman dimokuraɗiyya ai Muslim Muslim ɗin ana ta kuka.
Maganar romar demokaradiyya ni ba shi zaka tambaye ni ba.
To me
Zaka tambaye ni akan cewa da muka ce a zaɓi Muslim Muslim ticket, Me ya biyo bayanta?
Me da kuka ce? Abin da ya biyo baya koke.
To abin da ya biyo baya na koke-koke maganar tsaro ne. Duk Najeriya ko ba wani ɗa da wata mata ta haifa da zai ce ban yi magana akan matsalar tsaro ba, da matsalar yanayin rayuwa da ake ciki. Kuma duk Najeriya ba wanda ya isa ya ce ban yi magana akan halin rayuwa da ake ciki ba. Kuma a ƙarƙashin haka, shi a wannan gwamnatin ta Tinubu, duk da kisan kai da ake yi da satar mutane, amma ɓangaren abinci Allah ya raba mu da yunwa, shine adalci. Wala yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayyar ku da wasu mutane ta hana ku ku yi musu adalci. Yi musu adalcin shi zai kusanta ku da jin tsoron Allah. Saboda haka kalmar Muslim Muslim daban, kalmar Tinubu da Kashim daban. Ka fahimce ni ko? Ita kalmar ta Muslim Muslim, mu musulmai ne. Ka ji abin da na gaya maka, ban taɓa da na sanin yin ta ba, amma ba za a ƙara ba.
To wai dalilin rashin ƙarin ne?
A'a, ba za ka tambaye ni ba sai lokacin yayi.
To aka makalla, ka ce a riƙa adalci, duba da za a yi. Ka ce bayan, amma ana ganin zumunci ya yanke, akwai matsalar tsaro. Bayan nan yanzu daga nan idan mutum zai je Zaria da 100 wani abu ne, amma yanzu ya kai dubu wani abu. Kada
Ita ma da yi magana a kai. Ba wani abu da yake na illa a wannan gwamnatin. In baka sani ba, je ka dubi social media, ka je ka tambayi masu recording ɗina, duk za su baka. Ba wata matsala da ta tasowa a Najeriya ban yi magana akan ta ba, babu ita. Ba in dai matsala ce da aka samu a cikin wannan gwamnatin, babu wadda ban hau kan mimbari na yi magana akan ta ba.
To ana ganin malam, idan aka kushe malamai, suna kushe wani, kamar wai ba a kira su an yi da su ne ba. Ba ana ganin kamar malam dan kamar gwamnatin nan bata zo ta ce a yi wani abu da kai ba ne?
Wane? Ni?
Eh.
Ai ni layin da Allah ya bani, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ya fi shugabancin da Tinubu yake yi. Saboda ni layin da nake kai ba tenuwa ba ce.
Shugaban ƙasa ne.
Shugaban ƙasa ne, shekara 4 ne ko shekara 8, ƙurewarsa shekara 8. Ni ko na rasu sai an ce almajiri Abubakar Salihu Zaria, saboda harkar da nake ta almajirci ce, ita ba ta da tenuwa.
Ita ba ta da.
Ba ranar da za ta ƙare. In an gama zaman duniya ba sai an yi ta a lahira. Saboda haka ni abin da Allah maɗaukakin sarki ya bani ya fi duk wani abu da kake tunanin za a yi da ni. Duk girgimar duniya dai gaba ɗayanta, me za a ci ne, me za a sha, me za a saka, ina za a kwanta, wallahi Allah ya rufa mun asiri. Wallahi billahi, na rantse maka da Allah, na sa rigar da shugaban kasa bai sa ta ba.
Wace iri ce?
Ba za ka tambaye ni ba.
Eh, tsada ta.
Ba abin ko menene dai, ai abin da ake kira kake tunanin ko dan gwamnati bata kira wani ba, ni da gwamnati ta kira da kada Allah ya sa gwamnati ta kira ni, Allah ya tsara budget din abinci na, ko ba ko da su ko babu su, zan ci abinci na.